Gwamnati ba ta son haɗin kai, ba yanda sai ta sayo, don ba ta san ta ina za ta fara ba, da wa'annan za ta fara ko da wa'annan ko da wa'annan ko da wa'ancan. A ƙarshe ina ƙara jan, ko in ce ina roƙon iyayenmu malamai da su ci gaba da jan hankalinmu akan haɗin kai da kuma lizumtar sana'a. Wanda kamar in na lura a katin gayyata, sirrin taron nan shine haɗin kai, wanda dama kowane musulmi ya kamata ya san cewa haɗin kai abu ne mai matuƙar muhimmanci. Don musulman duniya in babu haɗin kai, to wanda ba musulmai ba za su tarwatsa mu. Kai ba ma iya musulmai ba, kai ba ma iya wanda ba musulmai ba, har a cikin mu kanmu musulmai za mu dinga tarwatsa junanmu ne, saboda ba mu da haɗin kai. Amma idan mu haɗa kanmu muka zama abu ɗaya, ba wanda ya sai tarwatsa mu. Domin duk wanda ya nema tarwatsa mu zai rasa ta ina zai fara. Zan a ce 'yan ɗariƙa, 'yan shi'a, 'yan izala, dukkanin wani fahimtu aka haɗa kai, ba wai aka haɗa baki ba, domin haɗa kai yana da bambanci da haɗa baki. Haɗin kai yana da bambanci da haɗin baki. Haɗin kai yana da bambanci da haɗin baki. Idan an ce haɗin kai, zama za a yi a fahimci juna da dukkanin fahimtar kowa. An fahimta sai a zona, kowa ya bincika littattafai a ga shin abin da wa'annan suke kai ya yi daidai ko bai yi ba. Idan aka ga yana daidai, to an ji. A ɗauka fahimta kaza, abin da suke kai yana daidai, an ɗauka an ji yana daidai. A ɗauka na kaza, dole sai an samu abin da yake na daidai. To me zai sa mu dinga kafirta juna, mu ce wa'annan kafirai, wa'annan 'yan bida'a, wa'annan 'yan kaza? To mu haɗa kai, wanda rashin haɗin kan nan ne ya sa mutanen Falasɗin waɗanda ba musulmai ba suka samu daman tarwatsa su, wanda da a ce akwai haɗin kai da ba isa ba. Ya kamata a ce zuwan farko da aka wa mutanen Falasɗin, dukkan musulman duniya su taru su kawar da wannan abun, su haɗa kai su kare ta. Amma rashin haɗin kai, wasu ƙasashen suna ganin ai su ƙila Falasɗin suna da fahimtan kaza ne ko suna da fahimtan kaza, to saboda kun ba mu kai musu taimako, saboda mu fahimtar mu kaza ne. Ina abin da ya kamata mu lura shine musulunci ne ya haɗa mu. Mu lura da usul, kan mu lura da furu, dan abun da ya haɗa mu ya fi abun da ya raba mu. Allah yana cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tufarraqu. Mu riƙo da igiyan Allah kan mu sake ta. To saboda haka malamai suka ce wai me hablullah? Wannan hablullah din shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.